San banzan ka isa ba jama'anka. Ka manta sanda kake bi gida-gida, ka manta sanda kake roƙo a baka ƙuri'a ko da ƙuri'a ɗaya ne. Mu kuma ba mu amfani da wannan wurin jawo kanmu amfani. Ka zo kana neman ƙuri'a, to mu yi alƙawari da kai kai ma, kamar yadda suka yi da 'yan fim, ga nan sun fara cika masa alƙawarinsu. A shararai ne, 'yan iska ne, lalatattu ne. Ba yanda za a yi lalatacce ya gyara tarbiyya. Kuma shine yanzu ba muna masallaci ba, me muke ji? Karatu ko? To yanzu matanka da ɗanka yana ina ko tana ina, me take saurari? Me ake saurari? Ku gaya man don girman Allah. Wane zai iya rantsewa da Ƙur'ani? Ga Ƙur'ani can izo 60. In kana so ɗauka ka rantsewa, zai faɗan yanzu gidan shi in aka koma Sunna TV ake kallo ko Manara ake kallo? Wani ma ba yi da wuta, wani dizal ya siya. Amma ana koya fasikanci, ana koya zina, ana koya maɗigo, ana koya luwaɗi, ana koya rawa, hip hop. Akwai yan hip hop. Kaga ɗan musulmi, ‘yar musulma da kitso, Da kitso tana waƙa. ‘Yar musulma da kitso tana waƙa. Ya za mu yi da wayannan mashayan? Ga 'yan kidnapping can a daji, suna zina da 'ya'yan mutane, suna samun 'ya'ya, suna nan suna koya masu shan jini da harba bindiga. Wallahi wani ɗan kidnapping da aka kama, aka sa hoton shi, aka ce kwance bindiga, wallahi ko soja sai haka. Aka ce haɗa ta, kafin a haka ya haɗa bindiga. Suna nan suna training ɗin waɗansu 'yan ta'addan a daji. Maiduguri ba ta ƙare ba, Yobe bai ƙare ba, Adamawa ba ta ƙare ba, Taraba ba ta ƙare ba, Filato rikici a kwance, hanyar Birnin Gwari an bar noma, hanyar Abuja sai dai jirgin ƙasa, Zamfara ƙauyuka an tada nawa. Wallahi akwai sojan da ya ce sun je garin ba kowa, daga akuya sai gurgu. Yan uwanmu ake kashewa. To kai ma ai gana kaɗan nan yanzu a gabanka, ka gaya man dan girman Allah, me kake so wannan ɗan ya zama? Kuma wani ƙoƙari kake yi ya zama mutum a cikin al'umma wanda zai amfana da kanshi, amfana da sauran al'umma? Alfata Resources Center, haka ne? Resource Center ta ga ya kamata ta yi ma al'umma tunani, mu dawo cikin hayyacinmu ta hanyar da za a mai da kowa mutum ya riƙa tunanin kanshi, ko ma samu nagartacciyar al'umma ko da bayanmu. Yanzu nan ai mafi yawancinmu iyaye ne. Wane mutane nawa ne ɗan shi ke mashi wanki? Eh, maka wanki. Wani ma uban rannan ya ce wai idan ya sa wankin shi, wai sai ɗan ya sa nashi, saboda uban ya biya mashi kuɗin wanki, kuma graduate ne. Amma ka kasa wanke ma ubanka riga da wando, kuma wannan ɗan shi kake so ya riƙe ƙannin shi, ya riƙe uwayen shi ran da baka. Ka san wannan maganan ba za ta yiwu ba. Wallahi ba za ta yiwu ba. Bindiga a ruwa ba zai yiwu ba. Ba mu ɗauko hanyar gyara ba. Abubuwan yana da ban haushi da takaici. Shaye-shaye har da mata. Matan aure suna shaye-shaye, zawarawa suna shaye-shaye, budurwai na shaye-shaye. Akwai hotel sun sanu a garin nan inda ake kai 'yan maɗigo. Yanzu maɗigon ma har suna da size uku, suna da datta, suna da manya, suna da na tsakiya, suna da ƙananan yara, kuma har suna alamomi. Kuma yaran suna nan a cikin gidanmu, kuma suna zuwa islamiyoyinmu da makarantar haddanmu, kuma mu muka haife su. Manyanmu sun zama a shararai, ba al'umman ta dame su ba.
To dan Allah jama'a, da wani duka za mu ji? Ta ina za mu kare? Shine Alfata ta ce to ku mu zo mu zauna mu yi tunani, mu ɗaura rayuwarmu a masallaci ko ma samu sauƙin al'amurra, ta inda mata za zama masu biyayya akan mazajensu, kai kuma miji ka riƙe ta kamar 'yar uwarka, kamar yadda kake so a riƙe maka naka diyar. A mun yi adalci ko? Ita ta maka biyayya a matsayin uba, kai kuma ka riƙe ta a matsayin ya, saboda kai ma za ka kai 'yarka wani gida. Ka lura da zuri'an da Allah ya baka, ka kafa masu ido kamar yadda Allah ya umarce ka. Ka ba da haƙƙin makwabta, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya ta hanyar da kai za ka amfani da su in ka mutu su yi maka addu'a, al'umma za su amfani da su don za su yi aiki a ce madalla. Rayuwar ma har dabbobi ma sai su amfani da su, kai har itatuwa, kai har ƙasan ma idan aka raya ta, ai ita ma tana za ta yi addu'a don za ta zo ta shaida ranar tashin alkiyama. Shine aka buɗe irin wannan asusun ta yadda za a yi mu zo mu yi makan mu gata, tunda ba mu da gata, amma gatan mu Allah, amma mun riga mun watsar da gatan saboda tunanin da ya kamata nan ne abin ya taho, an riga an lalata ta, an la'anta ta. Yanzu 'ya'yanmu dai sun zama 'yan ƙwaya, sai abin da Allah ya yi. Duk in ba ka da kuɗi za ka ga irin wulakancin da ɗanka zai maka, ɗan cikin ka wallahi wallahi sai gudu wurinka, balle wai ya ɗebo nashi ya baka, sai dai kai ka bashi naka ka ci ya ci. To ina za a samu albarka? Wanda mu yayyinmu ba yayyinmu ba, matan yayyinmu sun isa su hukunta mu. Matan wanka an kai rashin mutunci, wallahi har marinka sai ta yi, kuma ka koma daga kai kuka da gemunka da wururinka da komi, saboda matan wanka ne tana gaba da kai. To yanzu ko uba bai isa ga haka, bai isa haka ba. Wani abin tausayi da na gani ran nan, wata ya ne wani ke zuwa ke ɗaukanta, suka zuwa daji su lalata, sai aka yi tarba-tarba a kama su, kuma sai aka kama su, sai aka ci da wannan wanda ke mata wannan ɗan shi'a ne. Uban na can yana sana'an shi, ya zo wurjan wurjan abin gunun ban tausayi, da ya ganta sai ya fashe da kuka. Ya ce ta zo su je gida, ta ce ita ba za ta ba sai dai in ya yi alkawarin zai aura mata wannan ɗan iskan. A cikin mutane fa, a cikin mutane fa, kar ka gana wancan, kowa na da nashi irin kalubalen a gidan, kowa na da irin nashi kalubalen. Wa isa ya ce eh ne a gidan shi? Wallahi sai wanda Allah ya taimaka. Ba matan ba, ba 'ya'yan ba, ba mazan ba, ba matan ba, sai dai kai ta wahala a kansu. Duk magidanci ya san irin wahalan da yake yi, yake samu abin da zai ba iyalan shi. Amma su iyalan nashi wallahi ba ta kanshi suke yi ba. Ballantana kana dan kumban susa, wani ma har hanyar da zai biya kashe ka saboda ya samu dan wannan abin zai yi, wanda zai sha ƙwaya na kwana biyu. Dama ka takura mashi, ka tsare mashi. Shine wannan Alfata ta ce irin wannan katafaren masallaci da Alhaji Sani Dauda ASD ya bayar a cikin ya cire a cikin dukiyan shi ya gina ba tare da gudunmuwan kowa ba, da mu ba mu sani ba, shi kadai. Yanzu duka taron mu nan ba wani abin da za mu iya masallacin da zai mu samu shi ido, sai dai an mana abuci Allah ya isa. Ina 'yan siyasan mu? Ina amfanin siyasan ku? Ina masu kujeran siyasa? Ina amfanin kujeran siyasan ku? Ko ba za mu ga tasirin kujeran siyasan ku ba ne sai in 'yan fim za su yi taro, ko za a yi rawan ashoke, ku yi rawa daga sama har ƙasa, sannan za mu gani. Ina malamai? Ina ayoyi da hadisai? Ina samari zarata masu ƙarfi? Kuma zo mu mai da nan ya zama turke na addini da za mu bar ma 'yan baya kyakkyawan ambato, don mu namu ta riga ta ƙare. Wallahi duk wanda ya wuce shekara 30, to ka nemi hanyar mutuwanka kawai, ka nemi da kake so ka mutu kai ta zama a wurin. In Allah ya kaddara nan ne, to kabarin ka ya zama nan, in ba nan ba ne kuma Allah zai kaddara nan yake a kan maganan gaskiya. Aka samu bayan Allah da suka tara taro sisi, har aka tara miliyan 2 da kusan 400.
Aka samu bayan Allah da suka jajirce suke so wannan kuɗi ya za a yi ta haifar ma al'umman musulmi da wata aba wanda zai yaƙi wancan ababen da na ambata a baya na rashin kunya da rashin tarbiyya da rashin girmama na gaba da ɗa'a da ilimi da shugabanci da biyayya, wanda za mu bar al'umma da za su ce mana madalla. Har yanzu wannan asusu a buɗe yake, dan kai dai ka san miliyan 2 ba wata abu ba ne a cikin wannan aikin, saboda ashararancin kowa ya shiga, kowa ashararin kanshi ne. Don waɗansu in ka gansu a wani wurin da daddare ba za ka so ka ƙara dubansu ba. Don haka ga dama, wallahi Allah sai ya tambayi mu akan wannan masallacin. Ba bai san dukiyan shi ba ne, yana so. Kai wani gudunmuwa za ka ba da? Gudunmuwan karatu ne, muna marhaban da kai. Ka iya geography ne, zo karantar da yaran, muna so su geography, zai mana amfani a rayuwarmu. Physics ne, Allah ya ba da sa'a, bismillah. Chemistry, bismillah. Wata sana'a ne, bismillah. Ya za a tarbiyyar da mata yanda za su riƙa abinci mai daɗi ga maza, muna welcome. Ya za a yi mu cire 'ya'yanmu daga bala'i da masifan annoban waya, mu sa masu abin da za su yi na kwamfuta, wanda za su koyi sana'a kuma su ilmantar da al'umma. To muna neman ka, bismillah, ƙofa a buɗe take. Masu sarauta ga halin, ga inda sarauta za ta yi amfani. 'Yan siyasa ga inda siyasa za ta yi amfani. Ina masu kujeran siyasa da kuka riƙa bin mu gida gida, masallaci masallaci, kuka ce mu zaɓe ku jihadi ne, to mun zaɓe ku, muna so mu ga me za ku yi ma wannan masallaci. In kuma za ku yi faɗa da ita ne, to alhamdulillahi, ga alamtar kaifa. In aka kure mu kulu mu kare da ku da kuliya ya alkafiruna. In aka tike aka ce aka wani ku sai mu ce to akwai tabati da ka je ka nemi fassaranta, ka ji dalilin saukuwanta, ka ji kuma dalilin da yasa aka yi ta. Amma wallahi akwai abin kunya. Ku dubi wannan masallaci. Kai me tunaninka ga al'umma akan wannan masallacin? Bai kamata kawai ka zo kai kallo ba, amma sai zama kawai sai mu zo mu ɗauki hoto, wani sai ya zuba, sai ya ce ga nan a Dubai. Kai ka ji ɗan iska da ƙarya. A'a, yanda wani mutum ya kashe kuɗi a wannan masallaci ko baka ba, kai kuma kai tunanin to yanzu yanda aka gina mana wannan wuri, to alhamdulillah, mu kuma ya za a yi mu gina al'umma, ya za a yi mu gina al'umma. Ina ma da maganan wa'azin nan an fara da masu shaye-shaye ne, wallahi za mu fahimce ku. Malam gwamnati masu goyon baya da su ku nike yi, ko kuma a fara da mata masu shaye-shaye ko 'yan kidnapping ko yaranmu da ba su da ilimi, ya za a ilmantar da su sai mu gane. Mu ba yanzu maganar da muke, kowane irin ilimi ne ma yaro zai koya, ko ya rage mana mu zama matsala a cikin al'umma, ko ba haka ba jama'a? In ma ba za ka yi Muhammadiyan ba, ka yi bokon, mafi karanci ka iya sana'a, saboda duk inda aka samu ilimi to haske zai zo kuma shirya za ta zo in Allah su albarka na nan a wurin. Malaman nan nawa kuke biyan su? Masallaci nawa kuka iya ginawa? Makarantun islamiyya nawa kuke ginawa? Nawa ake ba malaman islamiyyan? Malaman kuma na boko ina kuka iya biyan su? Ballantana wani malaman islamiyya. Nan ba jami'a duk ta gama yajin aikinta ta koma, an biya mata bukatanta, ba kuɗin da za a biya bukatan ne. Amma kowane sanata ɗan majalisa nawa ake biyan shi? Da za su haƙura na wata 6 ba za a biya ma jami'o'i bukatocinsu ba. To irin wa'annan yaran ne fa ake yayewa. To wanda ma suka samu gatan zuwa makarantar kenan. To wanda ba su samu daman zuwa makaranta ba, suna neman abincin da za su ci, to yara yaran za su zama mana. In ka ɗauki naka ka gyara, ka yi banza. Ina dalili? Saboda wancan lalatacce ne, wallahi sai dai naka ba zai fito ba, sai dai naka ba zai dawo ƙasan ba. Ai an yi ba a yi ba, wayan ci tuwon sadaka an hana ma yi. So da jama'a mu haɗa hannu da hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu ga yanda za mu amfani da wannan cibiya da wannan bawan Allah. Allah ya yi mashi gudunmawa, ko ba haka ba?
Wallahi kyauta ne na Allah ya gina. Kowa ya tunani me zai iya badawa. Ni ma ina gayyatar har wanda zai abin tsiya shi ma ya zo ya yi bismillah. Ai ga fili ga mai doki, ai tarihi tana maimaita kanta. Duk abin da kun san rayuwa cycle ne, in ka tashi daga nan, in ka juya ka juya, ina zaka dawo? Inda ka tashi. Kar ku bari. Dama in kana cin ƙasa ka guji na shuri, don wallahi in ka ci mutuwa kake ko maye ne kai. Kuma mai laya ka kiyayi mai zamani. Kuma in kai saranka wasa da maciji ne, to shine ajalinka. Eh? Ai mu da Hausawa ne. Ina da duk wani wanda zai iya duk wani abin da zaka kawo masallacin nan, muna nan za mu karɓe shi kuma za mu ɗauke shi, ko muna nan hannunmu a buɗe yake, kuma za a yi maka godiya, kuma za ka samu sakamakonka wurin Ubangijinka in Allah ya so ya yarda kafin wata ta mutu. Kafin watan nan ta mutu sai ka karɓi sakamakonka insha Allah. Muna kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da Allah, za mu roƙe shi kuma da izinin Allah zai karɓa mana. Shi nake nufi. Ko dai akwai wani sauran ƙarin bayani bayan wannan? Saboda haka yayan uwa na akwai ƙarin bayani bayan kuna so wani ƙarin bayani bayan wannan? Yayi? To don haka yayan uwa ga alfata, kowa ya zo ya ba da nashi gudunmuwar. Mata albishirinku, matsalolin gida ya kusa zuwa ƙarke, saboda mu zo mu haɗa tunani da ku yanda za mu raina abin da Allah ya ba mu. ‘Ya'ya da iyayenku ba su fahimtan ku, albishirinku, ga wata mahaɗa da muke so mu haɗu da ku da za mu riƙa fahimtar junanmu. Ina manya da yara ba su girmama su, ku zo ga wata mahaɗa yau mun samu. Ina yara da kuke neman ku zo manyan gobe, to ku zo ga wata mahaɗa da za a cincida ku a baku shawara, kuma a yi maku shimfiɗa mai kyau wanda za a ce madalla. Duk wannan albarkan saboda albarkan gina wannan kyakkyawan masallacin ne ya kawo wannan kyawawan tunanin. Ina mata masu gwalagwalai a gida, kar ki dai danki dinabin ya dake ke da ki banza, kuma ki ɗauko ki bashi, kuma ki ƙara tanki yusa, ki ɗauko ki baiwa Allah bashin da baya zago kuma wallahi baya lalacewa. Ka gina ma 'ya'yanka gida ba Allah ɗaya, in ka ba mu masallacin na alfata muna so, in Allah ya sa da za mu juya ta ta hanyar da al'umma za su amfani da ita, da izinin Allah wanda ya tausaya ma wani Allah zai tausaya mashi. Allah na taimakon bawa, matukan bawa nan ya taimaki kanshi. Ina da masu gidaje da yawa za su yi dabara su bai wa masallacin nan wani daga ciki. Ina masu kaddarori da za su yi dabara su bai wa masallacin nan wani daga ciki. Bayar shaidan yana maka rurin tsiya, za ka je ta kare a siyasa, ka kare a banza a wofi. Bawan bawan karatun ɗan kama. Ka ba da jarinka, Allah na neman bashi a wurinmu mu mutane mu masu shi, kuma ba za mu raina abin da ka ba mu ba, komin kwandala muna so. In account number kake so za mu baka. Amma ya za a yi matanmu su zama kintsatsun mata masu tarbiyya? Ya za a yi 'ya'yanmu zama kintsatsun 'ya'ya masu tarbiyya? Mu ma ya za mu yi mu zama kintsatsun magidanta masu tarbiyya, masu kulawa da iyalansu? Ya za a yi mu samu kyakkyawan maƙwabtaka? Ya za a yi mu samu kyakkyawan zamantakewa? Ya za mu haifar ma kanmu da wata abar da za mu zama tsintsiya mai shara, ba wanda ya isa ya zo ya taka mu? Duk baram-baraman da wani wanda ba musulmi ya yi ba, wallahi sai ka ji kanta je ta kori bayan shi, ko ba haka? An yi baram-barama nawa? To mu fa sai dai mu tsaya muna yaƙi da junanmu. Lokaci ya wuce, wallahi lokaci ya wuce. Kuma haɗa kanmu da sarakunanmu, iyayenmu, iyayen al'umma, da malamanmu, da dattawanmu, da masu kuɗinmu, da samarinmu. Mu yanzu insha Allahu samari ne ga ƙarfi, lafiyar Allah. Insha Allah daga nan hajjin da akar za mu tafi. Ku kawo mu duka mu ga abin da Allah zai yi. In mun mutu anya Allah ga abin da muka yi ma wannan al'umma.
Magana na ta ƙarki, duk wanda ya mutu sai Allah ya tambaye shi ya ka da addinin Allah, sannan wani gudunmuwa ka bada. Sai ka gaya mashi ka'idan kai da ka bi. Kai ka dan ka'ida ne ko kai mai bin ka'ida ne, to sai ka gaya mashi ka'idan ma da ka bi ka zo lahira. Ƙaryan ka'ida kake yi. Kowa yi tunani a nan, me zai bayar, me matan shi za ta bayar, me 'ya'yan shi za su bayar, kuma ya za ka turo mana su mu zo mu haɗa tunani mu gina al'umma, mu zama tsintsiya mai shara. Allah zai albarkace mu. Taimakon Allah na tare da jama'a, nasaran Allah na cikin jama'a. Alfata tana nan tana sauraron ku na abin da za ku yi da 'ya'yanku da matanku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai kyauta bayanku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai kyauta zuri'anku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai kare makiyanku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai yaye maku bakin cikinku da damuwanku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai warkar muku da rashin lafiyanku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai cire muku kaskanci da wulakanci. Allah ya ba kowa ikon kyautatawa. Allah ya ba kowa ikon ba da haƙƙi. Wannan babban masallaci namu na Juma'a, Allah ya sanya mata albarka. Wannan babban masallaci namu na Juma'a na Yakubu Avenue, Allah ya sa mata albarka. Kamar yadda gwamnati ta bada ta aka je aka nemi izini ta bayar, Allah ya saka mata da alkhairi. Gwamnatin da ta bada izini aka yi wannan gina, Allah ya saka mata da alkhairi. Wanda kuma yayi kafan angulu, Allah ga shiga alamtara kaifa nan. Karfa mana asiri, ka tallaba rayuwarmu, ka karar da makiyanmu, ka warkar da rashin lafiyarmu, ka karbi ayyukanmu, ka karba mana ayyukanmu. Allah ka kai rahama da gafara zuwa kabarin wanda ya gina wannan masallaci, iyayen shi. Allah ya haskaka kabarinsu. Yanda ya faranta mana rai, ya fitar mana da wannan damuwa, Ubangiji ya fitar ma iyayen shi da shi da zuri'an shi gabaki ɗaya. Mu ma Allah ka ba mu ikon ba da namu gudunmawar. Allah ya bada domin Allah ya sa mu bada domin ka. Allah ya sa mu bada domin ka. Duk inda addinin Allah take neman taimako, Allah ka ba mu ikon mu bada. Duk inda addinin Allah ke neman taimako, Allah ka ba mu ikon mu bada. Allah ka ba mu ikon jajircewa wurin yaƙi da ashararai da miyagu da wanda ba son ci gaban addini. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ganin dama ai wa'azi na ba na tambaya bane ko? Ba na tambaya bane, kowa ya gane. Allah ya mana gudunmawa.